Mu akwai mutane, duk lokacin da ɗan adam yayi tunanin zai gagara Allah, to a lokacin Allah yakan aje aya a kansa. Shi yasa ka je ka duba duk kafiran baya, Allah in yana ba da labari, to sai ka ji Allah yana cewa ba su gagare mu ba. Ma'ana a lokacin sun yi yunkurin su gagara Allah, to a lokacin sai Allah ya kawo ƙarshen bus stop nasu. Ka je ka duba duk abubuwa, za ka ji Allah yana faɗin wata magana. A kwanaki ko yau kwanan na biyu da nake ganin wani yana wani rubuce-rubuce, ko yana cewa wai wane Ƙaruna, an ce Ƙaruna yana da kuɗi. So wallahi yanzu ko Elon Musk ake ce mishi ne, ko ya fi Ƙaruna kuɗi. Wai ko rana ma yana iya fin Ƙaruna kuɗi yanzu, saboda yanzu akwai manyan masu kuɗi. Ka san me yasa yake wannan magana? Bai san Ƙaruna ba ne. To me kuɗin ma? Me kuɗi? Ai asalin kuɗi ba dala bace. Asalin kuɗi ba naira bace. Asalin kuɗi shine az-zahab wal fidda. Shine zinarin nan da kake gani, su ne asalin kuɗi. Da duniya ta zo ne ta kai wannan mataki, shine ake ta ƙirƙiro wasu hanyoyi da za na kuɗi, amma ba wai wannan na hanyar kashewa ne, amma asalin zallan dukiyar shine az-zahab wal fidda. Shi yasa kaji Allah yana faɗa cikin Qur'ani, ya ce zuyyana lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatirul muqantarati, sai ce me? Min adh-dhahabi wal fidda. Dan ya nuna maka shine kuɗin kawai. Kuma a yau duniya da me ake tutiya? Zinari dawa da azurfa shine kuɗin da duniya duk wani abin da zaka je ka gana magana ai kuma bayan su ne, ba wani kuɗi da ya fi su a duniya. To ita Ƙaruna ya mallaka da Allah yake cewa makullan sto ɗin kawai da ake iya buɗe dukiyarka, zallan dukiyar, ba wannan ba kadara ake magana ba, zallan dukiyar, madarar dukiyar, makullan da ake kukkullewa ake bubbudewa, Allah ce ƙarti ke ɗaukan makullan saboda yawansu. To shi rana na da wannan dukiyar, ko Dangote ko Elon Musk ko Bill Gates, duk ai ka duba maganar da Allah yake yi, yake cewa ulsiru fil ardi, ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul lazina min qablikum. Sai Allah ya ce me? Kanu ashadda minkum, kanu ashadda minhum quwwatan. Sai Allah ya ce wa atharan fil ard, wani guri wa atharul arda wa amaruha. Allah ya ce sun fi ku tasiri a doron ƙasa, kuma sun fi ku yawan shekaru a doron ƙasa, amma Allah ya ce daga ƙarshe ba su iya gagara mu ba. Kaga kenan Ƙaruna ya fi duk wani mai kuɗi tasiri, saboda ba wani ɗan iska da za a yi da ya kai in iskan baya. Ka gane? To wannan dan abin da ake cewa dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. In har in iskan baya sun gawurta sun fi na yanzu, Allah ya karya su, na yanzu su waye? Kaga ba kowa ba ne su. Yanzu ka duba iya ginin da Fir'auna kawai yayi a Misra, kai lissafi zai baka yaya aka yi wannan ginin, wani technology aka yi amfani da shi, har yau ba su gano ba. Har yau ba su gano da wani irin technology Fir'auna kai sai saboda gawurtan Fir'auna da Allah ya tashi ba da labari sai ke cewa sai da ya gini da ya tabo girgije. Ya Hamanu buni li Sarhan la'alli ablugul asbab samawati. Akwai ɗan iskan da ya gwada wannan? Ai ba ɗan iskan da ya gwada wannan. Tun daga kan masu mulki har kan sarakuna, wallahi ba yi ɗan iskan da ya kamo na baya ba, duka sai da Allah ya karya su. To bare kai tunani yau idan har yan na yanzu sun fi na baya wani irin iko, to kenan ai da sauran ma Allah kenan, ko ba haka ba? To amma sai Allah yake ba mu labari wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Allah ce ku tuna na baya, ku ga yadda muka yi da su. Dukkaninsu Allah ce sun fi ku ƙarfi, sun fi ku duk wani tasiri a doron ƙasa, amma Allah ce tare da haka ba su gagare mu ba. To wa'incan ɗin ba su gagare mu ba, bare ku yanzu da kuke 'yan zamani, ku ne za ku gagara Allah? Har yau akwai abin da ɗan adam bai iya ganowa game da sha'anin Ubangiji, duk technology da ake da shi a yau, amma akwai inda technology ɗan adam baya iya zuwa.
Akwai iya duk fikirar ɗan adam ma bata hararo wajen ba. Yanzu a kwanan nan Amerika tana wani bincike, tana cewa akwai wasu halittu bayan 'yan adam da aljanu da ta gano a sararin samaniya. Yanzu ana ta ƙoƙari ne yadda za a sauko da su duniya 'yan adam. To idan sun yi wannan tunanin, duka yana cikin littafin Allah. Domin Allah ya tabbatar da mana akwai mutane, akwai aljanu, sannan wa ya khluqu ma la ta'lamu. Kuma Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Da haka abin da dan ba baka ga wani abu ba ko baka san da shi ba, shi ke nuna babu shi ba. Allah shi ya ɓoye wa kansa sanin yawan halittunsa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Da haka ba abin mamaki ba ne in sun gano akwai wasu halittun bayan 'yan adam, bayan mala'iku, bayan aljanu, akwai kuma wasu halittu na daban wanda an kasa gano yaya lamarin su yake. Duk ta wannan technology da ɗan adam kaga yana yi, a yi nan, a yi nan, a yi ta kirkire fa, ana tunanin yadda za a gagara Allah ne. Amma zai yiwu? Ba zai yiwu a gagara Allah ba. Kallon su kawai Allah yake yi. To wa'incan mutanen ƙaruna zallan kuɗi, zallan madaran wa'innan zinare da azurfa yake da su. Kake magana wani Elon Musk ko kuma Bill Gates ko waye. Wannan yan iskan gari ne kawai. Ba abin da suke da shi. Ba abin da suke da shi. Amma Allah sai ya jawabi yake cewa to ga yadda baka gama da Karuna. To bare wani mai kuɗi ya zo. To duk wanda ka ji Allah ya buga misali da shi a baya, to ba za a taɓa samun irin shi ba. Shine karatun kawai. Duk mutanen da ka ji Allah ya buga misalin su a baya, to yana nufin cewa ba za a sami irin su ba a gaba. Ba za a sami irin su ba. Sai yasa ka ji kanu ashadda minhum quwwa, kaga kenan sun fi mu ƙarfi, ba za a samu wa'inda suka fi su ƙarfi ba. Wa atharan fil ard, sun fi mu tasiri a doron ƙasa, sun fi mu yawan shekaru. Su da suka jima ma a duniyar ma ba su iya wa Allah komai ba, ba su iya gagarin ikon Allah ba. Don cikinsu sai mutum ya shekara 300 yana raye kuma garau. To Annabi Nuhu ko shekara nawa yana wa'azi? Shekara 950. Wa shekarun wa'azi ne wannan, banda shekarun haihuwansa. Kar ka kawo bata magana shekarun haihuwansa. Wannan shekara 950 yana wa'azi ne kawai, da'awa yake yi, ta da'awa ce. Kar ka kawo shekarun haihuwansa, samartakansa kafin ya fara wannan wa'azin, kar ka kawo wannan ma a ciki. Iya zallan a zo a yi darasi ne kawai a tashi. Shekara 950. So wa'inda suka yi irin wa'innan shekarun a duniya kwatankwacinsa ba su gagara Allah ba, sai mai shekara 60 ne zai gagara Allah. Ko kuma yadda? Daga 60 fa ya gaba aiki. Yana shiga shekara 60 ya tafi 70, in ya kai 100 lissafi ya kwance mishi. Babu abin da yake iya operating, ba abin da yake iya gudanarwa, komai sai an gudanar masa. Dan adam din kenan. To bare kai tunanin kuɗi, a kuɗi ba a yi waɗanda suka yi kuɗin mutanen baya ba, a mulki ba a yi waɗanda suka yi mulkin mutanen baya ba. Duk abin da kake ji da shi mutanen baya sun taka su wuce. Amma Allah ya ce wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce duk da haka, Allah ya ce ba su kasance masu guje mana ko gagaran mu ba. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu shay'un fis samawati wala fil ard. Allah ya ce babu wani abin da yake gagaran Allah sama da wa? Sama da ƙasa. To lokacin da suka yi yunkurin za su gagara Allah, sai kuma Allah ya kawo ƙarshen su. Sai kuma Allah ya kawo, sai kawo ƙarshen su. Wannan kai sunnar Allah ce. Dan adam ba zai gushe ba yana irin wannan lissafin. Sai ya ga ya mallaki komai har ya kai matakin da duniya ba wanda take iya bugawa da shi. To in ya waiga dama ya hagu ya ga cewa ya fi ƙarfin kowa, to sai fara haramta shi kuma Allah fa. To sai fara tunanin shi ma hatta Allah ma. To daga nan ne shi kuma sai Allah ya nuna masa ikonsa. Amma Allah yana iya ba su lokaci su yi ta abubuwan da suka ga dama. To wannan shi ke nuna wato duniyar ba tabbas. Wa min suyufihim fi kulli mu'tarakin, a takubbansu a kowane irin yaƙi da ake yi, mu'tarikin tuksha, ana tsoron wannan takubban nasu saboda jarumtansu.
Wa dunihimul hijab wal haras, sannan kuma gashi an sa musu makarai saboda ƙarfinsu da ikonsu da mulkinsu, ba ma ka iya zuwa kusa da su. Yanzu a baya an ce sarakunan baya da aka yi, manyan sarakuna na ƙasa Hausa, idan sarki ya zo wucewa, to in aka zo shi bai kaucewa, inda ya taho ya taho kenan. Da haka ko gini ne sai dai a fasa wajen ya wuce saboda izza. Yawa, haka ake yi manyan sarakuna da aka yi ƙasa Hausa saboda izzansu. Masallaci ne aka ce sarki ya zo, wai ƙofa ta yi ƙasa, sarki ba zai iya dukawa ba, kawai sai aka fasa ƙofan aka bankare ta, sarki ya shige. In ya fita a sake sabo, amma shi ba zai duka ba saboda izza. To wani sarki zai yana wannan suka zama 'yan siyasa, yan amshin shata. Sarakuna a baya aka yi su, sarakuna a baya aka yi su. Shi yasa kowa ka gan shi cikin natsuwa da ladabi a lokacin. Ai mun samu ladabi ne dalilin manyan sarakunanmu, saboda sun yi mulki na gurguzu. Aka ce sarki na neman ka, to ka kaɗe sarki. A baya zuba an zo muku da wata sabuwar salo wai mai suna yanci. Yancin hatta yawa ma, kowa ma cin mutuncin shi ake. Allah waɗanda ka ya lalace. Ya samu ƙasa Hausa ba mu gaji wannan rashin ladabin ba, sai da wannan abin ya zo. Ba wanda yake da mutunci, sauran mutunci a ƙasar, ba malamai ba, ba sarakuna ba, ba kuma dattawa ba, babu. Kowa yana gaban kansa ne. Allah ya kiyaye. To za ka same su ana ba su kariya. Mala ya ce aka wayi gari ada hau suka yi wayi gari bi mahalakatin, a cikin wani mahallaka, fi wasaɗi ma'alakatin, a cikin tsakiyan yaƙi, sar'a ga suna an kayar da su. Wasaru bi badalil ardi, aka wayi gari yanzu suna ƙarƙashin ƙasa. Ba kalan in iskan da Allah bai tara a ƙasa ba, suna nan da Allah ya binne su, ko motsin su ba ka ji. Fa hal tara lahum bi, Allah ya ce me a cikin suratul Maryam? Ya faɗa wani magana yake cewa innal ladzina amanu sayaj'alu lahumur rahmanu wudda fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Sai ce me? Wa kam ahlakna qablahum min qarnin. Allah ce nawa muka halaka daga cikin alƙarnonin baya. Hal tuhissu minhum min ahadin? Kaji labarin wani? Aw tasma'u lahum rikza? Kaji motsin wani a cikin su? Allah ce tuni mun binne su, kuma ba wanda ya isa ya sake motsawa. Izza sai wa? Sai Allah. Izza sai Allah. Wane mutum? Allah ya ce hal, ka ji kalmar hal tuhissu minhum min ahadin. Allah ya ce ka ji wani motsin wani a cikin su? Ka ji motsin wani? Allah ya ce mun hallaka su kuma mun binne su. Haka Allah ya ce sai muka gadarwa da ƙasar zuwa ga wasu mutane na daban. Kamar yadda ka ji Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha me bainan nas. Haka muke juya kwanaka. Wata rana wani yana da izza yana faɗa aji, za a zo a waye gari ko labarin shi baka ji, wanda ya san shi ma ba shi a duniya, har wanda ya san shi babu. Shekara 500 da ya wuce haka aka samu suka yi rayuwa. Zuwa yanzu ina suke? Ba ko ɗaya, duka sun mutu. Allah ya kawo ƙarshen labarinsu. Malam sai ce wa ammahum hadathun wa dahamul jusasi. Yau da gobe ya shafa labarinsu. Sannan kuma wa dammahum judathun, ga kabari ta tattare su. Batu fihim batu fahum jusasun, sun kwanta sun yi bacci a kabari suna matsayin gawarwaki. Allah ya ce firrimsa a cikin kabari. Allah ya ce kad ka annahum qattu ma qad ma kanu wa ma khuliqu. Allah ya ce inda ka san ba su taɓa rayuwa a duniyar da ba, kuma kaman ba a taɓa halittarsu ba. Yanzu duk da wannan ake ta wannan rigiman, wata rana ba haka zaka zo ka ji Najeriya shiru, wasu labarin wasu mutanen ake labari. Da wanda yake lissafin 2027 din da wanda ake wa lissafin duka wata rana ba masu lissafin. An watse wallahi. Eh? Tuntuni Allah ya ƙarar da labaransu. Shi yasa ina mamakin ɗan adam da rashin tsoron Allahnsa. Ka san shi rashin tsoron Allah tsakaninka da Allah daban, Amma rashin kunyanka da tsagiranci da tsaurin idonka a fili fayau daban. Wanda zai je saba wa Allah tsakanin shi da Allah, wannan tsakanin shi ne da Allah, dan ba wanda ya sani. Zai iya yin sabo kuma ya tuba, Allah ya yafe ba tare da kai ka sani ba. Amma mutumin da zai fito fili ya kalli idan mutane, ya faɗi maganganu na ƙarya, ya maganganu na zalunci, ya maganganu na rashin ɗa'a, ya abubuwa na rashin mutunci, kuma ya kalli idan mutane abubuwa na rashin kirki,